Kuma abin da yake sayarwa shi kaɗai yake sayarwa, kuma ka gaskata shi ya fi abin da ya fi gaskiya sa ne. To haka yake. Ko ba ku fahimta ba? To saboda haka da manzo Allah ya ce a can ni mutum ne kamar ku, kaga ya kawo bashariya. Ina mantuwa yadda kuke mantuwa. Da ya ce ba na mantuwa, to ba na ba. In sai dai a samu mantuwa. Kuma in an sa da a sunna don ka sunna. Ba ya ce to ba a ka sani wa'annan lafuzza. Wato nahayuhu an yuqala nasitu ayata kaza. Manzo Allah ya ce musulmi kada ya ce na manta aya kaza.
نعم، فمحمول على ما
Fa mahmulun ala ma nusikha qablu min al-Qur'an. An wannan da tayu shiro daga abin da yake a Alqur'ani ne.
أي أن غفلة في هذا لم تكن منه.
Yau rakkanwa akan wannan ba daga wurin shi ba ne, daga Allah.
ولكن الله تعالى اضطره إليها.
Ai ka ga Bilalun ma wanda aka yi a daji, wanda har alfijir ya fito sai da rana ta zo suka tashi. Sai ya ce ma Bilal, kanka da ai ba laifin ka ba ne. Tashi ba ci ba, Allah ne bai so mu tashi ba, ya ɗauke rayuwar da ya so zai dawo mana da rayuwar mu tashi bai ba da mu ƙara ba. Saboda haka ba laifin Bilal ba ne. Ka ga an ɗauke abin akan Bilal kenan ko? Sai ce mu ne.
نعم، ولكن الله تعالى اضطره إليها ليمحو ما يشاء ويثبت.
To kai, ka ce manzo Allah wai ya ce a Allah ya ji kan wani ya aya kaza da na manta da ita ko kuma da ina tuna ta. To ka je ka bibiya da yake wannan karatu. Sai ce Allah ya saka mishi da alheri, ji manzo Allah. An ya tunatar da ni ayar da nake yana karantawa. Na manta da ayar. Malamai suka ce kai zo nan. Abinda manzo Allah yake cewa ya manta, ya daɗe bai karanta wurin ba ne ake shi da ya manta ne. A in ka haɗu da abokin ka wanda kuka saba gaisawa, da zaka ce wani ka ne manta ne? Da Allah haka zaka ce ko ba haka zaka ce ba? To ya manta da kai? Shaku hidimomi ne kuwa da kuma yanayin ya tuntuɓe ka ko ya neme ka baki ba. Wani an ne manta da muna na a gefe ɗaya. Saboda haka manzo Allah ya manta cewa akwai aya ko kuma akwai ta a cikin Alƙur'ani. Ya wato ya daɗe bai karanta ta. In ka ce a to wani ruwayar ai an ce ya ce uskidu ha ina wai kamar a sallah ne ya manta aya ko kuma a an tuna masa ayar a cikin sallah ne ya ce to ba haka ba. Eh, ba haka ba ta ayar ba ne uskidu ha kuma ya daɗe bai karanta ayar ko a cikin sallah ba. To saboda haka don kaji manzo Allah ya ce ina manta ku tuna ni, walakin Allah ya tsaro cewa manzo Allah ba ya manta wani aya. Wani lokaci idan Allah ya zo ɗauke aya Alƙur'ani, an sani ko? Sai ya mantar da mutane duka aya. Ana samu har manzo Allah sai a ɗauke aya daga zuciyar mutane. Yadda wani hadisi ke cewa idan ɗan adam ya saɓi Allah, ba muna da raƙibu da atidu ba, masu rubuta aikin lada da na zunubi ko? Raƙibu shi ne ciya, atidu na karɓar umarni daga wajen raƙibu ne. To idan mutum ya yi aikin zunubi, a yanzu muna ƙarfe 4 da mintoci, 3 da mintoci, ranar Juma'a, a lissafi har 21 ga watan Ramadan na hijira 1446. To wannan lokacin dama in ka je lahira lokacin zai shaida ka saba ma Allah ko ka bi Allah. An san wannan? Sannan gaban da kai sa da shi zai faɗa a lahira. Da lokacin da gaban da a cikin duk sai Allah ya sa musu mutuwa. Me yasa? Allah na so ka samu gafara. Sannan kafin nan za a ba da awa 6, ba na atidu ba zai iya rubutawa ba. Ko me kai ka saba Allah sai ya ce rubuta. Amma kana yin aiki da raka ka karasa atidu zai rubuta abin shi. Amma da kayan sabo zai rubuta, atidu zai rubuta sai ce ka dakata bani. Ka sani ko wani aiki alheri ba Allah ce, maza Allah ce atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha ba. Ya za ka sauran rubuta ka ɗan ne wani abu ko istighfari ka rubuta to dukkan su ma sai Allah ya sa musu mutuwa. Ko ya rubuta zai manta, sai an ce har Allah yana baka tuna ka tuba ba, sai Allah ya tuna mishi shi ba mala'ika. Saboda gafarar Allah da rahama Allah. Sannan sai a tuna mishi, sai Allah ya sako mashi abin sai a tuna mishi. To haka aya, akwai ayoyin da Allah ya zo zai ɗauke su, sai ya ɗauke su daga kawunan mutane. Kwata kwata ba aya. Akwai su da yawa. Sai a ɗauke su, yadda san Qur'ani akwai ayoyin da aka shafe ba a karanta su. Ba wai wajen zuwan manzo Allah ba ne. Tunda shi Qur'ani a tara shi, duk ayan da za a rubuta bayan wanda ya haddace ayan ya zo ya karanta, sai an samu shaidu a Allah. Mutum biyu sun tabbatar, ɗaya su ma suna.